Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan karanto. Kotun sauraron kararrakin zaɓen jihar Kaduna ta fara sanar da hukunci ta manhajar Zoom. Tun da fari an kafa majigi da kyamarori a kotun, inda daga bisani alkalai suka bayyana ta manhajar ta Zoom suka kuma fara sanar da matsayar kotun. Kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamna za ta yanke hukunci a shari'ar da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP Isa Ashiru Kudan ya shigar, inda yake kalubalantar Sanata Uba Sani na jam'iyyar APC. Yayin da kowane ɓangare ke nuna ƙwarin gwiwa na samun nasara a hukuncin da kotun za ta sanar a ranar Alhamis ɗin nan 28 ga watan Satumbar da muke ciki. Bisa ga dukkanin alamu ana zaman kila wakala ne na walau hukuncin ya tabbatar da nasara ta APC ko kuma akasin hakan. Tuni dai aka tsaurara matakan tsaro a sassa daban-daban na jihar domin kaucewa afkuwar tashin hankali bayan sanar da hukuncin kotun. A nan kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya karɓi ɗan takarar gwamna na jam'iyyar adawa ta NNPP a jihar Bauchi a zaɓen shekarar 2023 wanda ya sauya sheƙa zuwa jam'iyya mai mulki. Shugaban jam'iyyar ta APC ya yaba wa shawarar Halliru Dauda Jika ta komawa jam'iyya mai mulki a matsayin wani mataki da ya dace, inda ya nunar da cewa tabbas a yanzu tsohon ɗan takarar na NNPP ya gane cewa jam'iyyar NNPP mai samun goyon bayan Kwankwasiyya yaudara ce da ci da gumi. Jaridar Vanguard ta ruwaito cewa da yake karɓar Halliru Jika da ilahirin shugabannin jam'iyyar NNPP a Bauchi, Ganduje ya ce, "Lokacin da na samu labarin cewa za ka zo ganina domin tattaunawa a kan hanya mai ɓullewa, na san na haɗu da wani jigon ɗan siyasa wanda kowa ya san shi a Bauchi. Ya dawo zuwa jam'iyyar masu ra'ayin ci gaba da kuma alƙibla, musamman ganin inda ya baro. Ya taho daga wata jam'iyya wacce a baya ta kasance mai daraja da matuƙar kima, amma daga bisani sai Kwankwasiyya ta karkatar da ita, ta gurɓata ta." Shugaban APC ya kuma yi wa 'yan siyasa da suka koma jam'iyyar tasa alƙawarin shigar da kowa a dama da shi a cikin tafiyar jam'iyyar a jihar Bauchi, a wani ɓangare na ƙoƙarin sake fasalin APC ɗin kafin zaɓen shekarar 2027, inda ya nanata cewa jam'iyyar ta yi nadama akan rawar da ta taka a Bauchi a yayin zaɓukan da suka gabata. To nan kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta bayyana cewa duk da matsalolin tsaro da ake fama da su a jihohin Imo da Kogi da Bayelsa, ba za su hana ta gudanar da zaɓe a ranar 11 ga watan Nuwamba mai zuwa ba. A farkon wannan wata dai an samu ƙaruwar ƙalubalen tsaro da suka shafi kashe-kashe da satar jama'a a waɗannan jihohi. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince ya fitar da kuɗi domin siyo jiragen helikwafta na kai hari guda 12 ga rundunar sojin ƙasar nan. Babban hafsan rundunar, Laftanar Janar Taoreed Lagbaja, shi ne ya sanar da haka a yayin buɗe wani taron ƙarawa juna sani akan harkokin sufurin sama a rundunar sojin ƙasar nan a ranar Talata a Abuja. Lagbaja ya ce jiragen helikwaftar samfurin MD 530 F na kai farmaki za su ba da damar fara aiki ga sashen sufurin sama na rundunar sojin ƙasar nan, wacce aka kafa domin bunƙasa zafin nama ga dakarun ƙasa da kai ɗauki da tasiri a lokutan ayyukan soja. Laftanar Janar Lagbaja ya yi bayanin cewa dakarun sashen sufurin sama daban ne da rundunar sojin saman Najeriya, amma dai galibi ana tanadar musu da jiragen helikwafta da ƙananan jirage da ke tallafawa ayyukansu. Ya kuma yaba wa shugaban ƙasa saboda amincewa da buƙatar rundunar sojin na samar mata da sashen dakarun sufurin sama mai kayan aiki wanda zai riƙa tallafawa dakarun ƙasa a lokacin ayyukansu. A nan kuma ƙudurin neman kafa hukumar raya yankin arewa maso yammacin ƙasar nan wanda mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ya gabatar ya tsallake karatu na farko a majalisar. Ƙudurin mai taken buƙatar kafa hukumar raya yankin arewa maso yamma ta shekarar 2023 ya tsallake karatu na farko ne a zaman majalisar na ranar Talata, wanda aka yi a ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio. Akawun majalisar dattawan Barista Chinedu Ikedieze shi ne ya karanta taken ƙudurin a taƙaice a lokacin zaman.
A wata sanarwa daga sashen yaɗa labarai na ofishin mataimakin shugaban majalisar, an bayyana cewa idan aka kafa hukumar za ta taimaka wajen kawo ci gaban yankin na Arewa maso Yamma mai jihohi bakwai da suka haɗa da Kano, Kaduna, Kebbi, Katsina, Jigawa, Sokoto da Zamfara. Haka kuma idan aka kafa ta, hukumar za ta samo kuɗaɗen da za ta yi amfani da su wajen inganta harkokin noma da kasuwanci a yankin. A shekaru 10 da suka gabata, yankin na Arewa maso Yamma, musamman jihohin Kaduna da Katsina da Sokoto da Zamfara, sun sha fama da matsalar rashin tsaro, wanda hakan ya taimaka wajen kawo tsaiko ga ci gaban yankin. Idan aka kafa hukumar za ta fi mayar da hankali wajen samar da ci gaban yankin na Arewa maso Yamma, musamman ma a ɓangaren noma da kiwo, samar da gidaje, raya karkara, samar da wutar lantarki da ruwan sha da kuma bunƙasa harkokin kasuwanci. A safiyar ranar Larabar nan, wato a safiyar Larabar da ta gabata ce hukumar ƙaramar hukumar Zangon Kataf ta jihar Kaduna, ko kuma shugaban ƙaramar hukumar Zangon Kataf ta jihar Kaduna Francis Sani ya jagoranci jana'izar wasu mutane shida da 'yan bindiga suka yi wa kisan gilla a yankin. An dai kashe mutanen ne a yayin wani harin 'yan bindiga a yankin Takanai da ke mazaɓar Gora a ƙaramar hukumar da misalin ƙarfe 8:30 na daren Talata. A yayin harin dai an raunata wasu mutane shida baya ga kisan mutane shida da suka yi. Mai baiwa shugaban ƙaramar hukumar shawara akan harkokin yaɗa labarai, Yabo Chris Ephraim, ya shaidawa jaridar Aminiya cewar shugabansa Francis Sani da ya kai ziyarar jaje a safiyar Laraba ya roƙi mutanen garin da su kwantar da hankulansu daga masu ƙoƙarin yamutsa hazo a yankin. Ya kuma ƙara da cewar shugaban ya jawo hankalin mutanen ƙaramar hukumar da su guji aikata duk wani abu da zai riƙa ruruta wutar rikici a yankin. Haka kuma ya yaba wa jami'an tsaron yankin a bisa ƙoƙarin da suka yi, inda ya ƙara jawo hankulansu da kada ayyukan ɓata gari su karya musu gwiwa akan ƙoƙarin da suke yi. An gano gawar wani mutum mai shekaru 47 wanda ambaliyar ruwa ta tafi da shi a Ilori, babban birnin jihar Kwara. Lamarin dai ya faru ne kwanaki 2 da suka gabata. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa mutumin, wanda ba a san ko wane ne ba, ya gamu da ajalinsa da yammacin ranar Litinin bayan mamakon ruwan sama da aka samu. Mai magana da yawun hukumar kashe gobara ta jihar, Hassan Adekunle, ya ce wani ne mai suna Mr. Shahid ya sanar musu da abin da ya faru, inda ya ce zuwa yanzu sun miƙa gawar mutumin ga jami'an hukumar ta birnin hukumar Ilori ta Yamma. Ya kuma buƙaci mutane da su yi taka tsantsan a harkokinsu na yau da kullum, sa'an nan su guji yawo nan zuwa can lokacin da ake ruwan sama. To daga jihar Kwara sai Abuja, inda ministan babban birnin tarayya Abuja ɗin ya amince da sallamar shugabannin hukumomi da kamfanonin gwamnati da ke ƙarƙashin ma'aikatarsa nan take. Tashar talabijin ta Channels ta ambato wata sanarwa daga ofishin minista Nyesom Wike yana ba da umarni ga jami'an da ke riƙe da waɗannan hukumomi da su damƙa harkokin tafiyar da ofisoshinsu ga jami'ai mafi girman muƙami. A ranar Litinin 21 ga watan Agusta sabon ministan babban birnin tarayya ya kama aiki, bayan naɗa shi da kuma rantsar da shi da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi. Daga cikin hukumomin da kamfanoni da wannan mataki ya shafa har da kamfanin kula da harkokin zuba jari na Abuja da hukumar kula da kasuwannin Abuja da kuma kamfanin manyan motocin sufuri na Abuja. Akwai kuma hukumar samar da ruwan sha ta Abuja da hukumar kula da unguwanni da bunƙasa unguwannin wajen Abuja da kamfanin bunƙasa kadarorin Abuja da sauransu. Hukumar Yaƙi da Fasaƙwauri ta Najeriya ta ce ta kama wasu tsuntsaye nau'in aku da shaho waɗanda ke cikin kasadar ɓacewa daga doron ƙasa a sa'ilin da ake yunƙurin fitar da su zuwa ƙasashen ƙetare. Kwanturolan hukumar na shiyyar iyakar Seme, Timi Bamude, ya sanar da hakan a ranar Litinin cewa jami'ansa sun kama tsuntsayen ne da sanyin safiyar ranar bayan da suka samu bayanan sirri, inda suka tarbi masu fasa ƙwabrin a shingen bincike na Gbaji suna yunƙurin shiga Jamhuriyar Benin. Ya ce sun samu bayanan sirri cewa an kwaso tsuntsayen ne a babbar motar safa daga Kaduna zuwa Legas da niyyar kai su ƙasashen waje domin sayarwa.
Kamar yadda mai yiwuwa kuka sani, wannan haramtaccen kasuwanci na tsuntsaye da ke ƙoƙarin ɓacewa daga doron ƙasa, kwantrolan hukumar ya ce sun kama mutane biyu masu alaƙa da fasa ƙwaurin tsuntsayen. A nan kuma, asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya bai wa jihar Kano da sauran jihohi alluran rigakafin cutar diphtheria ko mashaƙo guda miliyan 9,300,000 daga cikin adadin da hukumar ta bai wa jihohin da aka samu ɓullar. UNICEF ta tura wa jihar Kano allurar rigakafi guda miliyan 4 a matsayin Kano na jihar da cutar ta fi ƙamari. Wakilin UNICEF Dr. Rownak Khan ya ce sauran jihohin da za su amfana da tallafin alluran rigakafin na UNICEF su ne Bauchi, Borno, Yobe, Katsina, Kaduna da kuma Jigawa. Hukumar ta kuma ƙara da cewa nan da makonni masu zuwa za ta samu ƙarin alluran rigakafi guda miliyan 4 ga gwamnati domin taimaka mata wajen yaƙar cutar. Kawo yanzu dai cutar diphtheria ta halaka mutane 453 a Najeriya, kuma yawancinsu ƙananan yara, wato ƙananan yara ne 'yan shekaru 4 zuwa 15 waɗanda ba a taɓa yi musu allurar rigakafi ba. Mutane sama da 7,000 ne aka tabbatar suna ɗauke da cutar, da cikin mutane sama da 11,500 da ake zargin sun nuna suna da alamunta. UNICEF ta ce yara sama da miliyan 2 ne a Najeriya ba a taɓa yi wa allurar rigakafin cutar ba, don haka ta jaddada buƙatar ɗaukar duk wani mataki da ya dace na magance ta. A nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa farashin kayan abinci ya yi tashin gwauron zabo a Najeriya. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora inda hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS ta ce farashin kayan abinci ya tashi zuwa kaso 31 cikin 100 a cikin watanni 12 da suka gabata, farawa daga watan Yulin shekarar 2022 ya zuwa watan Yulin shekarar 2023 da muke ciki. A cikin wani rahoto da NBS ɗin ya fitar akan farashin kayan abinci, ya ce jihohin Ebonyi da Abia ne aka fi samun hauhawar farashin. A cewar rahoton, an fi samun tashin farashin ne a kan doya, wacce ta tashi da kaso 42 daga naira 389 da kwabbai 75 a watan Yuli zuwa naira 539 da kwabbai 41 a watan Yulin shekarar 2023. NBS ɗin ya ce baya ga doya, sai kuma farashin shinkafa wanda ya tashi daga naira 467 da kwabo 80 zuwa naira 653 da kwabbai 49 a cikin watanni 12. Haka zalika, farashin manja shi ma ya tashi da kaso 35 cikin 100 daga naira 890 da kwabo 67 zuwa naira 1,208 da kwabo 62. Sauran kayan abincin da farashinsu ya tashi sun haɗa da garin kwaki wanda ya ƙaru da kaso 33 cikin 100 daga naira 323 da kwabbai 17 zuwa naira 429 da kwabbai 89, da kuma biredi wanda ya ƙaru daga naira 486 da kwabbai 27 zuwa naira 651 da kwabbai 78. Sauran sun haɗa da tumatiri da alkama da kuma nama. Rahoton na NBS ya nuna cewa an fi samun tsadar kayan abincin ne a jihohin kudu maso gabas, musamman ma Abia da Ebonyi. A ɗaya ɓangaren kuma, an samu mafi sauƙin farashin kayan abinci a jihohin arewa mafi tsakiya, wato arewa ta tsakiya, da suka haɗa da Kogi da Niger da kuma Benue.
Jirgin farko ɗauke da hatsi da ya baro tashar jiragen ruwan Ukraine ta Bahar al-Aswad bayan rushewar yarjejeniyar fiton tsaba da Rasha ya isa ƙasar Isra'ila. Jirgin na Resilient Africa ya isa tashar jiragen ruwa ta Haifa da ke Isra'ila ɗauke da tan 3,000 na alkama. A farkon wannan watan aka tura jirgin daga Chornomorsk. Rasha ta yi barazanar harbe duk wani jirgin dakon kayan abinci da ya ratsa ta hanyar da jirgin ya bi bayan da ta fice daga yarjejeniyar da aka cimma da ita a watan Yuli. Ukraine dai na fitan abinci ne ta wannan tashar zuwa ƙasashen Gabas ta Tsakiya da Afirka. Daga fannin labaran ƙetare kuma, shugaban Sudan ta Kudu Salva Kiir yana ziyara a birnin Moscow domin tattaunawa da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin. Ziyarar na zuwa ne a daidai lokacin da Rasha da ƙasashen yammacin duniya ke ƙoƙarin neman goyon bayan ƙasashen Afirka bayan mamaye Ukraine. Mr. Kiir ya isa babban birnin ƙasar Rasha ne a ranar Laraba, inda mataimakin ministan harkokin wajen ƙasar Andrei Rudenko Yurevich ya tarbe shi, kamar yadda sanarwar fadar shugaban ƙasar ta bayyana. Ofishin Mr. Kiir ya ce ganawar da zai yi da shugaba Putin a ranar Alhamis za ta tattauna ne akan batutuwan da suka shafi ci gaban dangantakar ƙasashen biyu a fannoni daban-daban. Ta kara da cewa ziyarar na da nufin ƙara ƙarfafa hulɗar diflomasiya da kuma haɗin gwiwa a ɓangaren ciniki da zuba jari da kuma tsaro. Sanarwar ta ƙara da cewa shugabannin biyu za su tattauna batun ɗage takunkumin hana sayar da makamai da kuma takunkumin da aka ƙaƙaba wa wasu mutane a Sudan ta Kudu. A watan Mayun da ya gabata ne dai Rasha ta ƙauracewa ƙuri'ar da Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi na sabunta takunkuman da aka ƙaƙaba wa Sudan ta Kudu da suka haɗa da ƙwace kadarori da hana zirga-zirga da kuma sanya takunkumin makamai. A nan kuma, kafar yada labaran gwamnatin Iraki ta ce hukumomi sun ba da sammacin kama mutane 13 waɗanda suka haɗar da wasu da masu wurin da aka yi bikin da ya yi sanadiyar rasuwar kimanin mutane 100. A cikin mutanen da ake nema, kamar yadda rahotanni suka ambato, akwai ma'aikatan kula da ɗakin taron. Rahotanni dai sun ce an yi amfani da abubuwa masu saurin kamawa da wuta wajen yin ciko a bangon zauren taron wanda ke lardin Nineveh a arewacin ƙasar Iraki. Amfani da irin waɗannan abubuwa ya saɓawa ƙa'idojin gini a cewar hukumomi. Jami'ai sun ce binciken farko-farko da suka gudanar ya gano cewa an yi amfani da tartsatsin wuta a lokacin bikin. Yanzu haka dai an ayyana zaman alhini na tsawon kwanaki 3 a ƙasar. Amarya da ango na cikin mutanen da aka tabbatar sun mutu a lamarin. Daga fagen wasanni kuma, shugaban hukumar ƙwallon ƙafar Afirka CAF Patrice Motsepe ya sanar da ƙasashen da za su ɗauki ko za su karɓi bakuncin gasar cin kofin ƙwallon Afirka ta AFCON a shekarar 2025 da kuma 2027. An sanar da cewa Morocco ita ce wacce za ta karɓi bakuncin gasar a shekarar 2025. Wannan dai shine karo na biyu da za a buga gasar a ƙasar, wacce ta taɓa karɓar bakuncinta a shekarar 1988. Ƙasashe irin su Algeria da Zambia da Benin da kuma Najeriya ne suka janye wa Morocco. Har wa yau Morocco ɗin ta na takarar ɗaukar bakuncin gasar cin kofin duniya a shekarar 2030. Hukumar ta CAF ta kuma sanar da cewa Kenya da Tanzania da Uganda za su haɗa gwiwa domin ɗaukar nauyin gasar a shekarar 2027. Kociyan Brighton Roberto De Zerbi da Xabi Alonso na Bayer Leverkusen na cikin mutanen da ake tunanin za su iya maye gurbin Carlo Ancelotti idan har ya bar Real Madrid a yayin da kwantiraginsa ke gab da karewa a ƙarshen kakan nan, in ji Cadena Ser, wato jaridar nan ta Cadena Ser ta ƙasar Spaniya. Ana ganin zai yi wahala a samu daidaituwa tsakanin kociyan Manchester United Erik ten Hag da ɗan wasan gefe Jadon Sancho mai shekaru 23, in ji jaridar The Eye. Ƙungiyoyin Saudiyya za su jagoranci farautar ɗan wasan Najeriya da ke taka leda a Napoli, Victor Osimhen. Saudiyya na fatan ta sha gaban Real Madrid da Chelsea da duk ke kwaɗayin sayen matashin mai shekaru 24 a watan Janairu, in ji jaridar Mail.
Sevilla na bibiyar ɗan wasan tsakiya Hannibal Mejbri mai shekaru 20, amma Manchester United na shirin gabatar da sabon tayi a kan ɗan wasan ɗan ƙasar Tunisia saboda ya ci gaba da zama a Old Trafford, inji Fabrizio Romano. Manchester United na kuma shirin shiga tattaunawa a kan yiwuwar sabunta kwantiragin Erik ten Hag da sabuwar yarjejeniya, inji jaridar 90 Minutes. Chelsea ta shiga farautar ɗan wasan baya, inda take harin ɗan wasan Inter Milan mai shekaru 25 Federico Dimarco na ƙasar Italiya da kuma Theo Hernandez da ke taka leda a AC Milan, inji Calciomercato ta ƙasar Italiya, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.